Cewa to yanda shawara ta afku, in ya ga ya sake ta sai ya bata, ya huta da cewa sai ya rubuta, inda ya riga ya rubuta ya ajiye. In kuma ya ga ba zai sake ta ba shikenan. To a wannan halin yana da damar ya fasa batan, ya zamo bata saku ba ke hannun matar. Ta kai matar ta saku, ko da ta kai hannunta ne ba da niyyarsa ba, ko da ta kai hannunta ne ba da niyyarsa ba, kamar ya ajiye ita kuma sai ta bincika ta gani, to da zarar ta ga cewa ya rubuta ya sake ta, saki ya auku. Ko da shi sanda ya rubuta, ya rubuta yana shawara ne, ya rubuta yana mai niyyar sakin yanke ba.
فيلزمه.
Idan takardar ta kai hannun matar ko hannun waliyanta, to a sannan sakin ya lizince masa.
ولو عقد الطلاق بقلبه.
Da a ce mutum walau a kadar dalaka, da a ce mutum mai mace zai kudirce cewa lalle matan nan tasa sakinta zai yi a zuciyarsa,
جازما من غير
jaziman yana mai yanke cewa lalle kamshi zuciyarsa ya gama shawara a zuciya cewa lalle matan nan abin da ya rage kawai ya sake ta,
من غير تردد.
ba tare da kai kawo ba.
ففي وقوع الطلاق عليه بمجرد روايتان.
Ruwaya biyu matabbaciya ce a masaba a cikin yalla saki zai afku gare shi da zarar haka, ko saki ba zai afku ba gare shi. To aka samu ruwaya biyu a masaba. Ruwaya ta farko ta ce a to tunda aiki dai ai ana isnan niyya ne, an ce al'amalu bin niyyati, saki ko ai aiki ne, to tunda yake yayi niyya ai shikenan matar ta saku. Da ya ruwaya ko ta ce a'a, saki kam ai ne, ɗaya daga cikin rukuninsa shine lafazi da sakin ko abin da yake ya tsaya matsayin lafazi. To tun da shi ba a samu lafazin ba daga gare shi, ba a samu abin da yake ya tsaya matsayin lafazi ba, ai saki ba zai afku ba kenan. Shi yasa akwai ruwaya biyu. A ɗaya ruwaya da ya duban cewa ai niyya ita ce babban rukuni na aiki. Ɗaya ruwaya ko cewa to ai shi saki yana da rukunai, wanda ɗaya daga cikin rukunan shine lafazi da sakin ko abin da yake ya tsaya matsayin lafazi. To shi ko ba a samu haka ba daga gare shi. Ashe kenan kamar wanda ya ce zai yi rufi ne da bango ɗaya, kaga bango ɗaya ai ba a yi rufi a kansa, saki mako ba zai yi ba kenan a zarar niyya ta zuci, tunda ba a samu sauran rukunan ba.
نعم. ولا يجوز أن يتزوج الرجل امرأة
Bai halatta ba mutum ya auri mace
ليحلها لمن طلقها ثلاثا.
domin ya halatta ta ga wanda ya sake ta saki uku. Wani ya saki mace saki uku, wani ya aure ta don ya sake ta, shi wancan wanda da ya sake ta saki ukun ya samu ya sake aurenta. To haka bai halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci wanda yake auren mace wadda aka saki saki uku don ya halatta ta ga wanda ya sake ta. La'ana lahul muhallila wal muhallala lahu. Ya ba da labari cewa Ubangiji ya la'anci mai auren mace don ya halatta ta ga wanda ya sake ta sake uku, da shi kansa wanda ake auren matar don a halatta ta gare shi.
ولا يحل
Yuhilluha wala yuhilluha zalika, wannan baya halatta ta, wannan kuma ko da ya afku auren ɓatacce ne, bai mai da ita ta halatta ga shi wancan wanda ya sake ta saki ukun ba. Ba dama ta koma gidansa, ba dama ya sake aurenta. Amma malamai suka ce abin isna a nan shi niyyar mijin wanda ya yi auren, ba wai niyyar ita matar ba. Ita matar da aka aura, don ita niyyar ta daman ta auri mutumin nan ne ba wai don ta zauna a gidansa ba, tana nufin dai ta samu damar komawa gidan mijinta na da wanda ya sake ta saki uku. To wannan bai cutar da auren ba, tunda dai ba mijin ne wanda ya aure ta yake da wannan niyyar ba. Kuma ko da da ita da wanda ya sake ta saki ukun suka haɗa baki cewa tunda yanzu an ce ba dama je ki aure ma, In ya so ki san yadda zaki ki tayarwa da mijin hankali, dole ya sake ki, in ya so mu mai da aurenmu. To ko da haka ne aka yi dai a auren, in dai shi wancan wanda ya aure ta ba ruwansa, bai san haka ba, shi ya aure ta ne da niyyar ya riƙe ta. To idan da ya aure ta ya zamo masalan ta masa da hankalin har ya sake ta, ta samu ta koma gidan wancan mijin nata, ta samu shi wancan mijin nata ya sake auren ta, wanda niyyarta ita bai cuci auren ba, tunda shi wannan mijin duk ta masa da hankalin, in ya ce bai sake ta ba ai bata saku ba, sakin a hannunsa yake. Shi yasa aka ce ita niyyarta ba a isna da ita. Kuma aure ai wani abu ne, akwai wasu asirai da yawa a cikin aure. Ta yiwu ita da take ganin cewa to in ta je gidansa ƙoƙari za ta yi lalle sai ya sake ta, ta je kuma ta kasa ƙoƙarin, ta zauna dole, ta zauna dole. To
ويفسق قبل البناء وبعده.
ana ɓata wannan auren idan ya afku ko kafin matar ta tare ne ko ma ba, to sai a gaggauta ɓata shi. Ba ma za a ce to ai tunda daman ya ce ba sakinta zai yi, ya aure ta ne don ya sake ta, bara a ƙyale shi, a'a, sai a gaggauta sakin, domin shi kansa ta yi ya sauya ra'ayi. Shi kansa wanda ya auri matar da nufin cewa ya sake ta don ta koma gidan mijinta na da, ta yi kuma in ta zo ya sauya ra'ayi ya ce mama zai sake ta. To amma duk da haka dai auren bai ba, za a ɓata auren ne, ko da ya ce shi riƙe ta zai, ya yarda ya riƙe ta, to auren dai ɓatacce ne. To
وإن فسخ بعده
idan an ɓata auren kafin ta tare, to shi kenan ba sadaki, ko da rubu dinarin, ko da rabin sadaki ba za a bata ba, ko da rabin sadaki ba za a bata ba. Amma idan ya zamo sai bayan da ta tare aka gano aka ɓata auren,
فلها المسمى.
to za a bata sadakin da aka ambata cewa an yanka mata. Sai a ba, wato ta cancanci sadakin, an riga an biya ta, shi kenan mijin ba shi da dama ya ce ta dawo masa to da kayansa, tunda an ce auren ɓatacce ne. A'a, ta ci sadakin da aka yanka za a bata.
ومن طلق امرأته ثلاثا
Wanda ya saki matarsa saki uku,
لم تحل له بملك
ba ta halatta gare shi ta fuskar ya siye ta idan baiwa ce. Don ya siye ta, mutum ne yana auren mace, matar da take baiwa, sai sake ta sakin da yake ba'ini. To shi kenan sai kuma aka yi nufin siyar da ita, to idan ya siye ta ba dama ya ce zai sadaka da ita, sai dai idan ya aurar da ita. Yana da dama ya siye ta, amma in ya siya ɗin ba dama kuma ya ce bara ya kulle ta, sai dai idan ta auri wani miji, idan shi mijin ya sake ta, to sannan ya iya yin sadaka da ita. Shi yasa matar da ya sake ta sake uku ba dama ta ya kusace ta, ko da ta fuskar mulki ne, wala nikahin, ko kuma ta fuskar aure,
ولا نكاح حتى تنكح زوجا غيره.
sai ko ta auri wani miji daban ba shi ba, sai ta auri wani mijin daban ba shi ba. To alhamdulillah.
Kuma matar da aka saka saki biyu ba a gamu da ita ba kuma har ta je wani auren, to in sun fito a wancan gidan, in ta koma gidan tsohon mijinta ya zama sabon aure ne ko kawai igiyar?
A'a, wancan igiyar tana nan. Wala ya hadimu sani ma duna salasi. Aure na biyu baya rushe sakin da bai kai saki uku ba. In saki ya kai uku shine aure na biyu yake rusa sakin gaba ɗaya. In ya sake aurenta yana da cikakken isma uku a kanta. Amma wanda yake saki ɗaya, ya saki matarsa saki ɗaya, bai kome da ita ba, bai sake aurenta ba, ta je ta yi wani auren, to in ta fito yanzu in yi aure ta saura ismarsa biyu a kanta. Hakanan in ya sake ta saki biyu, ta je ta yi aure, sannan kuma sai aka sake ta ya sake aurenta, saura ismarsa ɗaya kawai a kanta. Saki aure na biyu baya rusa isa sakin da bai kai uku ba, sai in saki ya kai uku shine aure na biyu yake rusawa.
والكناية اسمان.
Kinaya ta saki ta kaskashi biyu. An faɗa cewa hanyoyin da ake bi a saki mace dangane da faɗa iri biyu ne, akwai sarihi akwai kuma kinaya.
To ita kanta kinayar ta kasu kashi biyu.
ظاهرة.
Akwai wadda take zahira a cikin saki, wadda yake a fili abin da ake nufi da ita saki ce, ko da yake a ciki ba amfani da lafazin saki ba.
ومحتملة.
Akwai kuma wadda take ihtimali, wadda take ɗaukan ma'ana biyu, ɗaya daga cikin ma'anonin saki, ɗaya ko ma'anar ba saki ba. To wannan ita ce kinaya wadda take mutamila.
والظاهرة.
Kinaya wadda take zahira a cikin saki, lafazin da yake akan yi amfani da shi wajen saki, wanda yake wato a cikinsa ba lafazin saki, ba lafazin saki ko ta kaka, amma kuma yana nuna saki a fili.
مثل قولك.
Kamar mutum ya ce da matarsa, anti haliyatun, ke mawofinciya ce, ke yanzu kan ba ƙarƙashin kowa kike ba.
أنت حلية. وبرية.
Ko kuma ke makubuciya ce. To duk wannan zahiri ne, kinaya ce wadda take zahira a cikin saki.
في أنه لا تقبل دعواه في غير الطلاق.
Ita kinaya wadda take zahira kamar lafazin saki ne wanda tsantsa a cikin sakin, dangane da cewa shi wanda ya yi amfani da ita a haƙƙin matarsa ba za a karɓi da'awarsa ba in ya ce ba wai yana nufin ya sake ta ba. In ya ce da ya ce mata ke kam yanzu ba ƙarƙashin kowa kike ba, ya ce ba wai yana nufin ya sake ta ba, ba wai yana nufin saki ba ne, ba za a karɓi da'awarsa ba.
والمحتملة.
Wadda take mai ihtimali kuwa kamar mislis habi, kamar ishabi, tafi ko tafi gidanku ko koma wajen mutanenki.
مثل ذهبي.
Duk irin wannan kinaya ce ta saki wadda take tana ihtimali, tana ihtimalin cewa yana nufin ya sake ta, tana ihtimalin cewa irin abubuwan da take masa ba zai iya jurewa ba, ba wai yana nufin ya sake ta ba. To ko in sarifi, ki tafi.
وانصرفي. وتقبل دعواه في نفيه.
Ana karɓar da awarsa in ya ce ba wai yana nufin saki ba.
وعدده.
Hakanan kuma in ya ce sakin nema, sai a karɓi da'awarsa a cikin adadin sakin. Yana nufin ya sake ta saki ɗaya ko saki biyu ko saki uku, duk yanda ya ce haka yake nufi za a yadda daga gare shi.
فإذا ادعى أنه أراد الطلاق.
Idan ya da'awa cewa ya nufi saki da ya amfani da wannan kalmomin, zance mashhuri
فالمشهور أنه لا يكون طلاقا.
cewa baya zamowa saki.
وأما ما يقوم مقام اللفظ.
Wato amma abin da yake tsayawa matsayin lafazi
فأنواع.
nau'o'i daban-daban ne.
منها الإشارة.
A ishara tana daga abin da yake tsayawa matsayin lafazi, ya nuni, ya nuna mata kamar wanda yake bebe wanda baya iya magana, ya nuna mata cewa ya sake ta, ba wani abu tsakaninsu da ita. To wannan ba lafazi ba ne, amma ya tsaya matsayin lafazin.
Wannan bayan fa wannan ya kala.
To bayan can falmashuru an to ba annahu yakunu fa in da'a iradata dalaki, in yayi da'awar nufin saki, fal mashhur, zance mashhuri, annahu yakunu dalaqan, cewa zai zamo saki. To annahu yakunu dalaqan, cewa zai zamo saki, wato za a yadda cewa sakin ne, ba sai ya yi amfani da wani sabon lafazi ba, haka shine mashhuri. To
وأما ما يقوم مقام اللفظ.
amma abin da yake tsayawa matsayin lafazi abu ne da nau'o'i ne iri daban-daban.
فأنواع. منها الإشارة المفهمة.
Nuni mai fahimtarwa tana daga abin da yake tsayawa matsayin lafazi.
وهي معتبرة.
Ita bar isna ce daga wanda yake bebe a cikin saki, wanda baya iya magana, to idan ya nuna matarsa saki ta saku.
من الأخرس. ومنها كتابة الطلاق.
Rubuta saki yana daga abin da yake tsayawa matsayin yin lafazi da sakin.
من القادر على النطق.
Ko da daga wanda yake yana da iko ne bisa ya faɗa, ya furici da bakinsa, amma sai ya rubuta, to shi ma wannan rubutawar tasa za a ɗauke ta bisa cewa saki ne.
فإن كتب الكتاب بالطلاق.
In ya rubuta littafi, ya rubuta takarda da cewa ya saki matarsa,
وهو
Alhali yana mai yin niyya yanke bisa sakin matar tasa,
وقع عليه ما كتبه.
to abin da ya rubuta ya afku a kansa, ko da takardar ba ta sadu da matar ba ko waliyanta. Da zarar ya rubuta da ya zama ya rubuta yana mai niyya yanke cewa ya saki matar, to ko da takardar ba ta sadu da matar ba ko waliyanta, sakin ya afku gare shi. Cewa bai ba ta takardar ba ko bai ba waliyanta ba, ba wai ya kore sakin ba, sakin yana nan ya afku gare shi.
وإن كتبه غير عازم
In ko ya rubuta saki alhali ba yana mai nufin yanke ba cewa lalle ya saki matar,
فله رده ما لم يبلغ المرأة.
ya samu ya dawo da takardar muddin takardar ba ta kai hannun matar ba. Amma in ta riga ta kai hannun matar, ba dama ya dawo da ita, saki ya afku. Ko da sanda ya rubuta, ya rubuta yana shawara ne cewa ko ya sake ta ko kai ya sake ta, amma kuma sai ya rubuta bisa cewa to yanda shawara ta afku, in ya ga ya sake ta sai ya bata, ya huta da cewa sai ya rubuta, inda ya riga ya rubuta ya ajiye. Kuma ya ga ba zai sake ta ba, shikenan. Ta wannan halin yana da damar ya fasa batan, ya zamo bata saku ba kenan. Amma fa muddin takardar bata kai hannun matar ba. In ta kai hannun matar ta saku, ko da ta kai hannunta ne ba da niyyarsa ba, ko da ta kai hannunta ne ba da niyyarsa ba, kamar ya ajiye, ita kuma sai ta bincika ta gani, to da zarar ta ga cewa ya rubuta ya sake ta, saki ya afku, ko da shi sanda ya rubuta, ya rubuta yana shawara ne, ba ya rubuta yana mai niyyar sakin yanke ba.
فيلزمه.
Idan takardar ta kai hannun matar ko hannun waliyanta, to a sannan sakin ya lizumce masa.
ولو أقد الطلاق بقلبه.
Da a ce mutum walau a kadar dalaka, da a ce mutum mai mace zai kudirce cewa lalle matan nan tasa sakinta zai yi a zuciyarsa,
جازما من غير
jaziman, yana mai yanke cewa lalle kam shi zuciyarsa ya gama shawara a zuciya cewa lalle matan nan abin da ya rage kawai ya sake ta,
من غير تردد.
ba tare da kai kawo ba.
ففي وقوع الطلاق عليه بمجرد ذلك روايتان.
Ruwaya biyu matabbaciya ce a masaba a cikin yalla saki zai afku gare shi da zarar haka, ko saki ba zai afku ba gare shi. To aka samu ruwaya biyu a masaba. Ruwaya ta farko ta ce a to tunda aiki dai ai ana isnan niyya ne, an ce al'amalu bin niyyati, saki ko ai aiki ne, to tunda yake yayi niyya ai shikenan matar ta sako. Da ya ruwaya ko ta ce a'a, saki kam ai yana da rukunai, ɗaya daga cikin rukuninsa shine lafazi da sakin ko abin da yake ya tsaya matsayin lafazi. To tunda shi ba a samu lafazin ba daga gare shi, ba a samu abin da yake ya tsaya matsayin lafazi ba, ai saki ba zai afku ba kenan. Shi yasa akwai ruwaya biyu a masaba. Ɗaya ruwaya dai duban cewa ai niyya ita ce babban rukuni na aiki. Ɗaya ruwaya ko cewa to ai shi saki yana da rukunai, wanda ɗaya daga cikin rukunan shine lafazi da sakin ko abin da yake ya tsaya matsayin lafazi. To shi ko ba a samu haka ba daga gare shi. Ashe kenan kamar wanda ya ce zai yi rufi ne da bango ɗaya, kaga bango ɗaya ai ba a yi rufi a kansa, saki mako ba zai yi ba kenan a zarar niyya ta zuci, tunda ba a samu sauran rukunan ba.
نعم. ولا يجوز أن يتزوج الرجل امرأة
Bai halatta ba mutum ya auri mace
ليحلها لمن طلقها ثلاثا.
domin ya halatta ta ga wanda ya sake ta saki uku. Wani ya saki mace saki uku, wani ya aure ta don ya sake ta, shi wancan wanda da ya sake ta saki ukun ya samu ya sake aurenta. To haka bai halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci wanda yake auren mace wadda aka saki saki uku don ya halatta ta ga wanda ya sake ta. La'ana lahul muhallila wal muhallala lahu. Ya ba da labari cewa Ubangiji ya la'anci mai auren mace don ya halatta ta ga wanda ya sake ta saki uku, da shi kansa wanda ake auren matar don a halatta ta gare shi.
ولا يحل
Yuhilluha wala yuhilluha zalika, wannan baya halatta ta, wannan kuma ko da ya afku auren ɓatacce ne.
Bai mai da ita ta halatta ga shi wancan wanda ya sake ta saki ukun ba. Ba dama ta koma gidansa, ba dama ya sake aurenta. Amma malamai suka ce abin isna a nan shi niyyar mijin wanda ya auren, ba wai niyyar ita matar ba. Ita matar da aka aura, don ita niyyar ta daman ta auri mutumin nan ne ba wai don ta zauna a gidansa ba. Tana nufin dai ta samu damar komawa gidan mijinta na da wanda ya sake ta saki uku, to wannan bai cutar da auren ba. Tunda dai ba mijin ne wanda ya aure ta yake da wannan niyyar ba. Kuma ko da da ita da wanda ya sake ta saki ukun suka haɗa baki cewa tunda yanzu an ce ba dama in sake aurenki, ki je ki aure ma, in ya so ki san yadda za ki tayarwa da mijin hankali dole ya sake ki, in ya so mu mai da aurenmu. To ko da haka ne aka yi dai a auren, in dai shi wancan wanda ya aure ta ba ruwansa, bai san haka ba, shi ya aure ta ne da niyyar ya riƙe ta. To idan da ya aure ta ya zama masalan ta masa da hankalin har ya sake ta, ta samu ta koma gidan wancan mijin nata, ta samu shi wancan mijin nata ya sake aurenta, wanda niyyarta ita bai cuci auren ba, tunda shi wannan mijin duk ta masa da hankalin, in ya ce bai sake ta ba ai bata saku ba, sakin a hannunsa yake. Shi yasa aka ce ita niyyarta ba a isna da ita. Kuma aure ai wani abu ne, akwai wasu asirai da yawa a cikin aure. Ta yiwu ita da take ganin cewa to in ta je gidansa ƙoƙari za ta yi lalle sai ya sake ta, ta je kuma ta kasa ƙoƙarin, ta zauna dole, ta zauna dole. To
ويفسق قبل البناء وبعده.
ana ɓata wannan auren idan ya afku ko kafin matar ta tare ne ko ma bayan ta tare, ko da bayan ta tare ne aka gano cewa an shirya ne, to sai a gaggauta ɓata shi. Ba ma za a ce to ai tunda daman ya ce ba sakinta zai yi, ya aure ta ne don ya sake ta, bara a ƙyale shi, a'a, sai a gaggauta sakin, domin shi kansa ta yi ya sauya ra'ayi. Shi kansa wanda ya auri matar da nufin cewa ya sake ta don ta koma gidan mijinta na da, ta yi kuma in ta zo ya sauya ra'ayi ya ce mama zai sake ta. To amma duk da haka dai auren bai ba, za a ɓata auren ne, ko da ya ce shi riƙe ta zai, ya yadda ya riƙe ta, to auren dai ɓatacce ne. To
وإن فسخ بعده
idan an ɓata auren kafin ta tare, to shi kenan ba sadaki, ko da rubu dinarin, ko da rabin sadaki ba za a bata ba, ko da rabin sadaki ba za a bata ba. Amma idan ya zamo sai bayan da ta tare aka gano aka ɓata auren,
فلها المسمى.
to za a bata sadakin da aka ambata cewa an yanka mata. Sai a ba, wato ta cancanci sadakin, an riga an biya ta, shi kenan mijin ba shi da dama ya ce ta dawo masa to da kayansa, tunda an ce auren ɓatacce ne. A'a, ta ci sadakin da aka yanka za a bata.
ومن طلق امرأته ثلاثا
Wanda ya saki matarsa saki uku,
لم تحل له بملك
ba ta halatta gare shi ta fuskar ya siye ta idan baiwa ce. Don ya siye ta, mutum ne yana auren mace, matar da take baiwa, sai sake ta sakin da yake ba'ini. To shi kenan sai kuma aka yi nufin siyar da ita, to idan ya siye ta ba dama ya ce zai saɗaka da ita, sai dai idan ya aurar da ita. Yana da dama ya siye ta, amma in ya siya ɗin ba dama kuma ya ce bara ya kulle ta, sai dai idan ta auri wani miji, idan shi mijin ya sake ta, to sannan ya iya yin saɗaka da ita. Shi yasa matar da ya sake ta saki uku ba dama ta ya kusace ta, ko da ta fuskar mulki ne, wala nikahin, ko kuma ta fuskar aure,
ولا نكاح حتى تنكح زوجا غيره.
sai ko ta auri wani miji daban ba shi ba, sai ta auri wani mijin daban ba shi ba. To alhamdulillah.
Kuma matar da aka saka saki biyu ba a gamu da ita ba kuma har ta je ta wani auren. In ta saku a wancan gidan, in ta komo gidan tsohon mijinta ya zama sabon aure ne ko kawai igiya?
A'a, wancan igiyar tana nan. Wala ya hadimu sani ma duna salasi. Aure na biyu baya rushe sakin da bai kai saki uku ba. In saki ya kai uku shine aure na biyu yake rusa sakin gaba ɗaya. In ya sake aurenta Yana da cikakkin isma uku a kanta. Amma wanda yake saki ɗaya, ya saki matarsa saki ɗaya, bai kome da ita ba, bai sake aurenta ba, ta je ta yi wani auren, to in ta fito yanzu in yi aure ta saura ismarsa biyu a kanta. Haka nan in ya sake ta saki biyu, ta je ta yi aure, sannan kuma sai aka sake ta ya sake aurenta, saura ismarsa ɗaya kawai a kanta. Aure na biyu baya rusa isa sakin da bai kai uku ba, sai in saki ya kai uku shine aure na biyu yake rusawa.
الرحمن الرحيم.
To, Bismillahir rahmanir rahim.
فصل.
To, wannan fasali ne.
قال في الرسالة.
Ya faɗa a cikin risala, wato Shehu Abdullahi ɗan Abi Zaid ya faɗa a cikin littafinsa risala.
وله
Na ga shi wanda yake ya saki matarsa,
أي المطلق زوجته.
ai ga wanda yake na ga wanda yake ya saki matarsa,
الرجعة في التي تحيض.
arraja'atu, ya kome da ita, ya samu ya dawo da ita. Fillati tahiru, in dangane da matar da yake take haira ne wadda yake za ta yi idda da tsarki, to yana da damar ya kome da ita.
ما لم تدخل في الحيضة الثالثة.
Malam ta dahul, muddin bata shiga ba fil hairati salisati, a cikin haira ta uku. Muddin dai bata shiga, bata fara haira ta uku ba daga sanda ya sake ta. An ce daman za a saki mace, a sake ta tana cikin tsarki. To ya sake ta tana cikin tsarki, idan haira ta farko ta zo ta yi tsarki ɗaya kenan. Idan hairar nan ta biyu ta farko ta ƙare ta ga wani tsarkin, to idan wata haira ta sake zuwa haira ta biyu ta yi tsarki biyu kenan. To idan wannan haira ta ƙare ta ga tsarki na uku, to da zarar haira ta zo ta gama iddata. Mu a wajenmu Malikawa da Shafi'awa da muka tafi kan cewa ana yin idda ne da tsarki ba da jini ba, saɓanin Hanafiyawa su da suka ce a'a, ana yin idda ne da jini, suka ce a sannan ma yana da damar ya kome da ita dan ta ga jini na uku, in dai ba ya ɗauke ba. A wajen Hanafiyawa yana da damar ya kome da ita, tunda a wajen sun ce ma'anar ƙuru'un jinin haira, cewa duk mace da aka saki za ta yi idda ne da jini uku. Mu ko muka ce ma'anar ƙuru'u tsarki, shi yasa a wajenmu da zarar ta ga haira ta uku ba dama mijinta wanda ya sake ta ya kome da ita. To fa'idar saɓanin kenan.
في الحرة.
A cikin wadda take ya, wadda yake ita daman za ta yi idda ne da tsarki uku.
أو الثانية في الأمة.
Ko kuma muddin bata shiga a cikin haira ta biyu ba fil amati, dangane da wadda take baiwa, wadda ita za ta yi idda ne da tsarki biyu a wajenmu. A wajenmu in baiwa ce matar ta sai sake ta, in ta ga haira ta tsarkaka ta sake ganin wata hairar, to mu a wajenmu ba shi da damar ya kome da ita domin ta gama iddata. Amma a wajen Hanafiyawa da suka ce a'a, yo ga hadisin Annabi da ya ce wa iddatuha qara'ani, iddar baiwa jini biyu, za ta yi ne da jini biyu, ai sai wannan jinin ya ƙare in ta ga tsarki sannan ne bai da damar ya kome da ita a wajen Hanafiyawa. To
قال شارحها.
mai sharhinta ya ce littafin risala yana da sharhohi da yawa. Shi kansa mai Izziya sharhi ɗai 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 har guda takwas yawa risala daban-daban, sharhi daban-daban har guda takwas shi wannan mai Izziya yewa risala. Sharhi har guda takwas ya yi mata, wanda kusan wanda yake dab da na tsakiya shi ya fi shuhura, shi aka fi sani a nan. Shi aka fi sani a nan wanda yake da yana da hashiyar Adawi a kansa, ko da hashiyar Adawi a kansa. To wannan sharhin shine kusan na tsakiya. Shine kusan na tsakiya. Akwai wajen guda uku sama da shi, akwai kuma wajen guda huɗu ƙasa da shi. To duk sharhohi ne daban-daban da yawa risala. To wato tsakanin shi mai Izziya da mai risala da nisa da ya tafiya, domin shi mai risala kaga 386 yawa fati ko 386, shi ko mai Izziya 939 yawa fati.
Shi yasa tsakaninsu da wajen shekara 500 da wani abu, kusan wajen shekara 500 ne da wani abu tsakaninsu. Shi wannan mai Izziya ya karɓa a wajen Imami Suyudi, almajirin Suyudi ne, ko da yake masaba su daban-daban. Shi Suyudi Shafi'i ne, shi ko wannan mai Izziya Maliki ne, amma dai almajirinsa ne. Kaga shi malamin nasa ya riga shi wafati da shekara 28 kenan. Shi Suyudi da ya wafati 911. To
الرجعة
mai sharhin risalar ya ce a raja'atu kome
يملكها الزوج.
miji ya mallake ta, abu ne wanda miji ya mallaka. Kuma wato dangane da kome, miji ya mallaki kome ma fiye da yadda ya mallaki aure. Saboda kaga wadda take masalan bazawara, ai ba za a ɗaura aure ba, za a ɗaura mata aure ba. Ko ma wadda take budurwa ce, in ba wadda take tana da mai mata jabru ba, ba za a ɗaura mata aure ba sai da san ranta ko sai ta yadda ko. To amma kome wannan haƙƙi ne na miji. Da zarar ya ce ya yi kome da matarsa, dole aurensa ya koma a kanta. Kuma akwai waɗansu gurare da yawa haka kamar guda biyar. Akwai kamar guri biyar da ake cewa mutum ya aure bai da damar ya aure, amma in kome ne yana da damar ya kome. Akwai guri biyar ko akwai maza guda biyar wanda suna da damar su kome da matarsu amma ba su da damar su ɗaura aure. Kamar masalan wanda bai da lafiya. Mutum nan bai da lafiya, rashin lafiyar da yake ba sassauƙar rashin lafiya ba ce, a kwance yake. Kaga ba dama ya ɗaura aure a sannan, saboda za a tumke shi da cewa ko yana son ya shigo da magaji ne kawai. Amma yana da damar ya kome. In ya saki matarsa saki ɗaya ko biyu yana rashin lafiyar nan, ya iya cewa ya dawo da ita. Mai yiwa yana neman wadda za ta ringa ɗan ɗebe masa kewa ne a halin rashin lafiya. Ba za a tumce shi da cewa yana son ya shigo da magaji ne ba. Tunda ko da haka ɗin ma dai bata gama idda ba ya mutu, ai za ta gaje shi, za ta gaje shi. To haka kuma wanda yake ya yi harama da hajji, wanda ya harama da hajji ko ya harama da umra, ba dama ya ɗaura aure, amma yana da damar ya kome da matarsa. Da can kafin ya harama da hajjin ko ma da cikin harama da hajjin ya saki matarsa, to yana da damar ya sannan ya ce ya dawo da ita cikin auren. Amma kaga fa ya ɗaura aure ai bai halatta ba mu a masabar mu da masabar Shafi'awa ko. Sai kuma kamar bawa. Bawa bai da dama ya ɗaura aure sai da izinin mai gidansa. In mai gidansa mai masa izini ban ya ɗaura aure, auren ɓatacce ne. Amma yana da damar ya kome da matarsa, ko mai gidan ya ce bai yadda ba, ko mai gidan ya ce ban yadda ka dawo da matan nan da ka saka ba, in dai ba sake ɗaura aure ba ne, zara kome ne, yana da dama. Sai kuma kamar wanda yake mufallasi. Mufallasi shine wanda yake bashi ya kewaye da dukiyarsa, bai da damar ya aure a sannan, saboda za a ɗauka yana so ya ƙara ƙwarar waɗanda suke bin sa bashi ne, ga sha yanzu ma bai da halin biyan su, da kuma ya ce zai wani aure. To amma yana da damar ya kome da matarsa. Sai kuma wanda yake wawa. Wawa bai da damar ya aure. In ya ɗaura aure, auren ɓatacce ne, sai dai idan waliyinsa ya yadda. Amma yana da mace ce ya sake ta, yana da damar ya kome da ita, ko da waliyinsa ya ce shi bai yadda ba, ko da waliyin ya ce bai yadda ba. Wayannan guda biyar su suna da damar su kome amma ba su da damar yin aure ko. Yadda can masu shari suke faɗa, inda mai mutasar yake cewa yarta ji manyan kihu wa in bika ihramin, wanda yake da damar yin aure yana yin kome, sai ya ƙara da cewa kai ko da ma kamar yana cikin harama da hajji ne. To wannan kafin shine ya shigar da ragowa guda huɗu. To
يملكها الزوج
haƙƙi ne da miji ya mallaka
في كل طلاق نقص عدده عن الثلاث.
a cikin dukkan saki da adadinsa ya tawaya daga saki uku a haƙƙin wanda yake ɗa. In dai sakin nan bai kai uku ba, to yana da damar ya komi.
ما لم يكن معه إيلاء.
Muddin dai ba an yi sakin bisa cewa matar za ta ba mijin wani abu don ta fanshi kanta ba, wanda wannan shi ake kira hul'u. Sakin da aka yi shi da hul'u, to wannan ba magana komi.
Yanda shi mai risalar yake faɗa, wal hul'u dalqatun ba'inatul la raj'ata fiha. Hul'u saki ne mai nisantawa, saki ɗaya ne amma kuma ya nisanta, sai dai a sake ɗaura aure, amma ba magana komi. Yana da dama ya ɗaura aure da ita, in ya sake ɗaura aure da ita yana da isma biyu tare da ita, amma ba dama ya kome da ita.
أو لم يكن على وجه المبارأة.
Ko kuma bai zama bisa fuskar yafewa ba, cewa tana bin sa wani haƙƙi ta ce ta saki haƙƙin don ya sake ta, to shi ma wannan dai kamar hul'u ne, domin kamar ta ba shi wannan haƙƙin nata ne.
والفدية.
Da fansa.
وإنما كانت له الرجعة.
Abin da yasa aka ce shi miji wanda yake ya saki ƙasa da uku, in dai ba hul'u ba ne ko abin da ya kama da hul'u, yana da damar ya kome.
ما لم تنقض العدة.
Amma muddin idda ba ta ƙare ba.
لأن الإسمة بين الزوجين.
Abin da yasa aka ce yana da damar ya kome, domin isma da take tsakanin miji da mace ma'aura biyu
لا تنقطع بما دون الثلاث.
ba ta yankewa da sakin duk da bai kai uku ba, sai an samu saki uku ne sannan ta gama yankewa. Amma saki ɗaya ko saki biyu wannan yana da bata gama yankewa ba, shi yasa sa iya komawa ba tare da an ɗaura aure ba, in dai bata riga ta gama idda ba.
في الحرة.
At-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. To dangane da wadda take ya,
في الحرة. إذا لم يكن معه فداء.
in dai sakin ba fansa tare da shi, in dai ba wani abu ta bashi ba,
ما لم تنقض العدة.
muddin idda ba ta riga ta ƙare ba.
والرجعة تكون بنية.
Warraj'atu ita kome ta kunu ana yin ta ne bin niyyati, da niyya a zuciyarsa, ya zama ya yi niyyar dawo da matan nan da ya saka
مع القول.
tare fa da faɗi, tare da faɗi, ya zama ya faɗa kuma cewa ya dawo da ita. Don ya yi niyya kawai bai faɗa ba, to za a faɗi hukuncinsa, ko kuma ya faɗa ba tare da niyya ba, shi ma za a faɗi hukuncinsa.
أو بالنية دون القول.
Ko kuma da niyyar ba da faɗi ba, ashe zarar niyyar ma ba da faɗin ba ta isan masa, amma tsakaninsa da Allah. To
فإن نوى في نفسه
idan ya niyyar kome da matarsa wadda ya saki a zuciyarsa, raja'aha, cewa shi ya yi kome da ita,
أنه رجعها فقد صحت رجعته
hakika koman nasa ta inganta
فيما بينه وبين الله تعالى.
tsakaninsa da Allah, tsakaninsa da Allah. Shi yasa da a ce zai kusace ta shi da wannan niyyar ba tare da ya buɗe baki da cewa ya yi kome da ita ba, ba za a ce ya yi zina ba wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ita da bai buɗe baki ya ce ya yi kome da ita ba, tana da damar ta ƙi yadda da shi. Me yasa ba za ki yadda da shi? A ya sake ni. A to in ya zama ya yi kome da ke ne fa, to ai bai faɗa ba, bai faɗa ba, kaga niyyarsa ba ta wadatar da shi ba kenan a nan tsakaninsa da mutane, amma tsakaninsa da Allah ta wadatar da shi. To
ولو انفرد اللفظ
da lafazin ya kaɗaita, ya zamo ya faɗa cewa ya yi kome da ita, amma a zuciyarsa bai niyyar kome da ita ba, an samu lafazin ba samu niyya ba,
دون النية لما صحت له
lama
لما صحت له الرجعة.
da komen bai inganta ba gare shi, wannan koman sai ya zamo ɓatacce ne, tun da yake a zuciyarsa bai niyya ba. An faɗa cewa al'amalu bin niyyati. To na akasin na baya kenan, inda yake an samu niyya, tunda yanda wannan hadisin ya nuna, ai kaga nuna cewa daman da aiki in an samu niyya zai zamo ana isna da shi, amma nan tunda yake ba niyyar sai lafazin, shi yasa ba a yi isna da shi ba.
فيما بينه وبين الله تعالى.
A shaidarwa shi kuma za a yi maganar sa nan gaba. Wato akwai saɓani mu a masabar mu, akwai saɓani a masabar mu. To fi ma bainahu, tsakaninsa wa bainan lahi da Allah, wato wannan faɗin nasa kawai bai wadatar da shi ba. Ehen, ta yi masalan daman ba mutum ne mai kiyayewa ba, bai damu da tsakaninsa da Allah ba. Ya saki matar tasa sai kuma ya samu wani waje ga shigata masalan, shi ba niyyarsa a zuciyarsa cewa ya kome da ita ba, amma ya ji A'a, yana sha'awar saduwa da ita, don kawai ya samu ya hilace ta, sai ya ce ai yayi kome da ita. To a sannan za a ce in ta ji ta yadda da shi, za a ce eh, a fili haka komansa ya inganta, amma tsakaninsa da Allah bai samu hanzari ba da wannan faɗin wanda yake bai kai har zuci ba, tunda a zuciyarsa bai niyya ba.
والوضع بدون النية
Kusatar mace wadda aka saki, sakin da yake na kome ne da damar ai kome, don zarar kawai ya faɗa mata, ya faɗa cewa ya kome da ita, amma a zuciyarsa bai da niyyar koman da ita,
لا يكون رجعة.
bai zamowa, bai kasancewa kome, bai kasancewa kome, sai dai idan ya kusace ta da niyyar koman, to wannan koman ya inganta. Wannan aikin sai ya iya tsayawa matsayin faɗi a zance mafi inganci. To
والوضع حرام.
wannan taɓin ya zama haramun ne.
وفي الإشهاد على الرجعة قولان.
Akwai zantuttuka biyu a masabarmu dangane da hukuncin shaidarwa, sa shaidu, kafa shaidu bisa kome da macen da aka saki. Wajibi ne idan miji ya saki matarsa ya nufin kome da ita, kafin ta gama iddata sai ya shaidar da shaidu, ko ba wajibi ba ne? Shine malamai suka ce mafarar saɓanin daga cewa shi umarni haƙiƙa ne a cikin wajabci ko haƙiƙa ne a cikin mandubanci, yadda Shehu Abdullahi na Gwandu yake faɗa Alfiyatul Usuli: al'amru bi fa'al wa haya fil wujubi wa hawa fil wujubi haqiqatun wa qila fil mandubi alaihi mal wujubu fi ishhadi raj'atina wan nadabu zu'timadi takbiratul ihrami hal fa'ashidu kaza fa kabir lil wujubi yuhadu. Malamai sun ce amri yana zuwa da sigar if'al. To wasu malaman suka ce sigar if'al inda duk ta zo ta nuna cewa wannan aikin da aka ce if'al, aka kawo if'al a shi, aka kawo amrinsa, to ya nuna wajibi ne. Wasu ko suka ce a'a, ya nuna cewa mandubi ne. Annan akwai zantuttuka wajen guda 12 ma akai, akan me yake shiryawa akai, inda Shehu Suyudi ya kawo a Kaukabus Sadiu ko ya kawo guda 10, sannan ya ce tilka ashirun kamila, ya ce wal qasdu au qasdu imtisalin nafila. Akwai ƙarin guda biyu akan 10, su suka zamo zantutuka 12. To shi yasa kamar wannan ya zo a ƙur'ani cewa wa ashidu zawai adalin minkum, da aka faɗi magana komi in za da laqatum nisa fa dalquna liddati nasul idda wattaqullaha rabbakum la turjuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina fahishatun bayna tilka hududullah. To la tadri la alla fa iza balagana ajalahunna fa amsikuna bima'ruf wa fariquna bima'ruf wa ashidu zawai adalin minkum. To ashidu ɗin nan da aka faɗa wajabci ne shaidarwa ko mandubanci? In an ce umarni yana nuna wajabci, sai a ce eh, ya zama wajibi kenan. In an ce ko umarni yana shiryawa bisa mandubanci, sai a ce an so ne. Shine wa fil ishadi ala raj'ati qawlani, akwai zantuttuka biyu a cikin shaidarwa bisa komi, bil wujubi da wajabci, wal istihbabi ko kuma an so. Ɗaya kaulin cewa wajibi ne, ɗaya kaulin ko cewa mustahabbi ne ba wajibi ba. Alhamdulillah.
Kamar harama da aikin hajji. In mutum ina gida in yi harami ya shiga cikin Makka bai harama da.
A'a, sai ya yi harama, ai ba a ce ya shiga ba. Ai kaga da sauran abin da aka shar'anta akan wanda ya harama da hajji, ai ba a shar'anta a kansa ba. Dan zarar cewa za shi ya faɗa, ya yi niyya zuciyarsa da cewa yana son zuwa, ba ya nuna ya yi harama ba, domin harama sai ta haɗu da wasu abubba. Sai ta haɗu da wasu abubba ko sannan ne take zamowa harama. Na. Na? Mubara'ati shine tana bin sa wani abu ta ce ta yafe masa, shi kuma ya yafe mata haƙƙinsa. Haƙƙin da take da shi a kansa, a haƙƙin da yake da shi a kanta ai shine auren, cewa matarsa ce. To ta ce Ita ta in ya yadda ya yafe mata, ita ma ta yafe masa, shine ma'anar mubara'a. Shi ma dai ai nau'i ne daga hul'u ko, illa bambancinsa da ɗaya nau'in na hul'u, shi ɗaya nau'in na hul'u an kawo abin an gan shi, wannan ko haƙƙi ne fi zimmati, haƙƙin ne a zimma. To
الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
فصل.
To wannan fasali ne.
يحرم ربا الفضل.
Riba wadda yake ta daɗi ta haramta.
وهو الزيادة.
Abinda ake nufi da faralu daɗi, daɗi.
وربا النساء.
Wa riban nasa'i, haka nan kuma riba ta jinkiri ita ma tana haramta.
وهو التأخير.
A ma'anan nasa'i jinkiri.
في النقد.
Suna haramta su biyun a kuɗi, a kuɗi. Bai halatta ka ba da dirhami 10 bisa ka sai da ita za a biya ka da dirhami 10 ba, a ce sai gobe za a baka, amma a ce sai gobe za a baka, duk da cewa daidai ne, amma wajibi ne a gaggauta, wajibi ne a gaggauta. Bai halatta, riba faru tana shigar wa na gado ko da ya daidaita, ko da ya daidaita. Riba farlu tana shigar wa ƙarfe ko da daidai wa daida ne, cewa bai halatta a jinkirta ba. Shi yasa kamar wajen ba da canji malamai suke cewa sai dai a yi hannu da hannu. Bai halatta yana tsaye a ƙofar gida ka bashi ya shiga ciki ya ɗauko ma ba, sai dai ya fara shiga ciki ya ɗauko canjin ya zo, sanda ya fito da nasa wanda zai baka kai ma a sannan naka na hannunka, nasa na hannunsa, sannan a yi. Amma idan zai karɓa ya shiga ciki sannan ya ɗauko ma ya kawo ma, to an samu riba ta daɗi ke ta ziya ta tahiri ta jinkiri kenan. To riba ta daɗi kuma shine a ce za a ƙara, kama a ba da dirhami 10 a karɓi dirhami 12, to bai halatta. A ba da dirhami 10 masalan a ce za a karɓi dirhami 12, ko don cewa wannan goman sun fi kyan ruwa ko sabuwar ƙira ce ko abin da ya kama da haka, bai halatta ba. Wannan shine ake kira ribar faralu kenan. Ita ribar faralu tana shiga wa kuɗi, haka nan kuma ribar nasa'u tana shiga wa kuɗi. Ribar iri biyu ce. Riba wadda yake dai ta farko aka fi sani ita ce ribar nasa'u, ribar jinkiri. To amma ita ma ribar faralu ta fifita ita ma dai haramun ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa lalle ne abin da za a siyar ya zamo daidai wa daida. In za a sai da kuɗi da kuɗi, in dai iri ɗaya ne, dole ne ya zamo daidai wa daida. Yanda wani malami yake faɗa ne, riba na sa'in fin naqadi harim wa misluhu da amu riban injin su kullin tawa.